Matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Dr. Nasir Idris, ta shirya haɗakar haɗin gwiwa da ƙungiyar UFUK Dialogue, ƙungiyar da ke fafutukar samar da zaman lafiya da kuma kauda raɗaɗin talauci tare da wayar da kan al'umma domin fita daga duhun jahilci. Matar gwamnan ta bayyana haka ne a wata tattaunawa da ta yi da shugabannin cibiyar kwalejin NTIC, wato Nigerian Tulip International College, a babban birnin tarayya da ke Abuja. Taron dai an yi shi ne da zimmar nufin samar da ayyukan ci gaban al'umma da kuma mayar da hankali wajen inganta harkar ilimi, lafiya da kuma ci gaban tattalin arziki a jihar Kebbi. Yayin da take jawabi, matar gwamnan ta yaba da ƙoƙarin cibiyar a bisa tallafawa al'ummar Najeriya. Hajiya Zainab ta ba da tabbacin inganta samun kyakkyawar haɗin gwiwa domin ciyar da al'ummar jihar Kebbi gaba. Shugaban ƙungiyar ta UFUK, Emir Elgin, ya yi wa matar gwamnan jawabi game da ayyukan cibiyar wanda suka shafi samar da zaman lafiya da kuma haɗin kai tsakanin addinai, haɗi da magance matsalolin ƙabilanci a faɗin Najeriya. Elgin ya ƙara da cewa cibiyar tana ƙarfafa wa mata domin dogaro ga kai da kuma inganta harkar ilimi. Ya kuma bayyana cewar a shekarun da suka gabata cibiyar ta gudanar da taruka da dama ƙarƙashin jagorancin shugabannin manyan addinai, gwamnatin tarayya da ta jihohi, sarakunan gargajiya domin samar da zaman lafiya da kuma inganta ilimi, harkar kiwon lafiya, samar da ruwan sha, tsaftar muhalli, kula da marayu da kuma marasa galihu. Taron dai ya samu halartar makusanta muƙarraban matar gwamnan wanda suka hada da Alhaji Bashar Aliyu Buhari, Amir Alhaji Basharu Attahiru Bashar Gebe, sauran 'yan tawagar matar gwamnan da dai sauransu. Matar gwamnan dai ta gudanar da taron haɗin gwiwar ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun sakatariyar yaɗa labarai ta matar gwamnan, Khadijat Sa'idu. Ƙarshen wannan rahoto kenan. Yahaya Abubakar, IMS Online TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.